Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kowa na lafiya. Kamin mu soma magana, ina son ku kalla wannan bidiyon. Kamin na ce komi, ka ajiye duk abin da kake yi. Ina son ka saurari wannan bidiyon, ka natsu, ka kalle shi da idon basira. Wato ni sai in rasa ma yaushe ne yaran Minna za ku yi hankali. Ina son bayan ka gama kallon wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi tagging duk wani yaron da ke ikirarin cewa shi ɗan daba ne. Wato na farko, Bature yana wani karin magana yake cewa kamar haka: "If you live by the gun, indeed you gonna die by the gun." Yake cewa fassara kamar haka: idan ka ce da makami za ka yi rayuwa, tabbas kuma da wannan makamin za ka mutu. Ya kamata lokaci ya kai, me yasa suke faɗa da junansu? Me yasa a ce yaran anguwa kaza da yaran anguwa suna gaba da juna? Me dalilin haka? Me assasa haka? Na farko rashin abin yi ne, na biyu rashin alƙibla, na uku rashin madafa, na huɗu rashin manufar rayuwa. Mutum bai san menene dalilin zuwansa duniya ba. Ya aza kawai ya zo. Billahillazi, gaba ɗaya mindset namu ya riga ya durmuye, ya sukurkuce. Ya kamata mu farfaɗo. Me yasa kuke faɗa da juna? Me yasa yaran nan suke faɗa da juna a saman titi? Har wannan ya kai sara a kashe wannan, wai har a ce abin alfahari ne, abin alfahari ne mace mutum ɗaya ya kifar da yara guda biyar ya kashe. Kai, ka kashe yara. Subhanallahi. Subhanallahi. Wannan ma ba bidiyon ma ba daɗin kallo, ba daɗi. Haba. Subhanallahi. Idan kana ji cewa kai maji ƙarfi ne, haba, ga Boko Haram, me yasa baka shiga soja ba? Inda ake buƙata. Ga 'yan bandit, ga Zamfara, ga wurare da dama ana buƙatan jarumai. Ka tsaya nan kuna yaƙan juna kawai, kuna ɓadda ƙuruciya. Ga inda ƙuruciya ake buƙatan ƙuruciya. Kar mu manta, billahillazi, ƙuruciya kyauta ne daga Allah, kuma ya Allah ya tambaye mu akan ƙuruciyarmu, ya muka salwantar da ita. Malam, ka je kasuwa, ɗauka wheelbarrow, ka je ka sare itace, ka je ka yi sana'a. Malam, ya je kana ɓata lokaci. Ana nan ana yaƙan juna, 'yan siyasa na wasa da ku, 'yan siyasa sun bi sun dambalar da ku, an mai da ku 'yan maula, an mai da gaba ɗaya. Abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Haba, haba. Eh, yanzu ba abin da muke kawowa mai amfani da za ta amfanar da al'umma. Kullum sai tashin tashina a cikin al'umma. Yanzun nan a tambayi wannan yaro wani abin amfani muke kawowa. Mun ɗaura ƙiyayyen juna a cikin zukatanmu. 'Yan siyasa na can, na nan na almundahana. Eh, delegate na nan na iskanci. Da zarar an ga ɗan siyasa ya gitta, an bi shi a baya. Wa! Ɗan siyasa bai isa ya raba ka da talauci ba, ka sani ma kenan. Ba uban da isa ya raba ka da talauci. Talauci Allah kawai ke iya yayewa. Mu tashi, mu tashi, mu tashi mu nema 'yanci. Mu ɗauka karatu fa. Duk wannan bidiyon da nake yi kun aza kaman kawai ba mu san abin da muke yi ba. Wallahi, wallahi, abin da nake faɗa muku babu wanda ya isa ya faɗa muku directly. Directly. Waye ne ke faɗa? Waye ne ke zuwa ya faɗa? Ya kamata mu ɗau darussa, 'yan uwa, mu ɗau darussa. A ƙarshe, abin nan dai da baturen nan yake faɗa kuma wannan haka gaskiya ne. Ku je ku tsaya ku diddiba 'yan daba, 'yan daban da suka mutu. A dalilin me yasa suka mutu? Billahillazi, a kan makaman nan aka far musu aka kashe su. If you live by the gun, indeed you gonna die by the gun. In dai ka ce da makami za ka yi rayuwa, makamin nan shi zai zo ya kashe ka. Ni ne naku, Right Comrade Hanafi Saidu, political commentator and social activist. Peace out.